Kuma ni na dawo jam'iyyar APC da shawarwarin mutane na ko'ina, amma bisa ga manufofin gwamna, wanda ke gwamna naune nashi nake. Insha Allahu za a samu lokaci da za mu yi taro, duk duniya ta san, duk mutane na Kebbi State, kowace local government za su zo a tabbatar mun bar wannan jam'iyya, mun dawo jam'iyyar mu ta APC.
Kiki kaka, ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.
To alhamdulillah, ka san ita jam'iyyar APC ai ɗanta nike, domin na yi kantoma ciki, na yi ciyama, kuma ba wani abu an matsala ba. Allah kaddari mun bi Adamu Aliero zuwa PDP domin shi samu takara. To kuma duk mai hankali ya ga tahiyar da aka yi cikin PDP, kamar kullum abin da nika faɗi, kasan su 'yan PDP kashi uku suke: akwai bayan Aleru, akwai kuma wanda suka ci amana Bande da Kabiru Tanimu, akwai 'yan PDP mutanen ƙwarai. Ba ka game al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kace duka ba su da kirki. To 'yan PDP mutanen ƙwarai har gobe har jibi ina alfahari da su, suna alfahari da ni. Amma dai waɗannan irin bayan Aleru da sauransu, to kaga abubuwa dai taɓarɓarewa ɗai suka ƙara yi. Za mu yi program insha Allah bayan an gama zaɓe, amma da ni da mutane na, na tuntuɓe su cewa wannan tahiya ta PDP fa, PDP ta riga ta mutu jihar Kebbi bisa ga rashin shugabancin da take da shi. Kuma in ka duba ko 'yan majalisu zaɓaɓɓi da sun kai ta sun koka. To bisa ga wannan na ga mutane na, insha Allahu za a samu lokaci da za mu yi taro, duk duniya ta san, duk mutane na Kebbi State, kowace local government za su zo a tabbatar mun bar wannan jam'iyya, mun dawo jam'iyyar mu ta APC. Kuma ni na dawo jam'iyyar APC da shawarwarin mutane na ko'ina, amma bisa ga manufofin gwamna, wanda ke gwamna naune nashi nike, ba wai siyasa ta haɗa mu ba. Kuma mai girma Nasiru ɗan gida nake gidansu, shi ma ɗan gida yake gidanmu. Kuma duk da PDP da na yi, ina shiga har yanzu, ina shiga ɗakin mahaifiyanmu, kuma ina yin abubuwan da ni saba yi, kuma ba a taɓa gwada min tsangwama ko wani abu mai nuna ai an tashi lalura ban bi ba. Ba ƙiyayya tsakaninmu da shi gwamna ko wani ba, ille dai ni na riga na yi alƙawalin zan bi Aleru, ko da Allah kadiri an ka bashi tiket.
To ranka da kwaran sai aka gane ka garin Digi tare da mai girma gwamna da har sarkin garin ku, wato uban ƙasar Digi, wacce an ce muku jaje.
To ka san yanzu mutumin
na mutane sai su haga kayi jawabi wanda tun daga jawabin nan aka gani da cewa kayi waci da take.
To yanzu Alhaji, wanda addigi in bai bi gwamnati ba, wa zai bi? Ba mu da hanya, ba mu da ruwa, ba mu da wuta. Sannan adawa mun yi, babu abin ta unhwana muna. To don mi kuma yanzu gwamna wanda yake namu ne, sannan kuma shina tare da mu, hina mutunta, kuma muna ganin ayyukan ci gaba yana yi ko ina, kuma muna mai kyakkyawan zato na alheri kamar da mun ka san shi ko da dai. To kaga babu dalilin da muka koma a ce mu kuma ci gaba da adawa da shi shekara 3. To in muka yi adawa da shi shekara 3, don mu ƙone al'umman mu da kai muna biyayya, ko don mu taimake su? Saboda haka mun bi mai girma gwamna bisa ga manuhohi ne masu kyau waɗanda mun ka san shi da su tun asali. Kuma insha Allahu, da yarda Allah, kamar yadda muka riƙa wancan alƙawali inda an ka cuce mu, shi da mun ka tabbatar da ba zai cuce mu ba, in Allah ya so za mu yi tafiya mai kyau da shi, kuma za mu yi biyayya insha Allahu da da'a.
Da yawa an sha hirarka tun Allah bai kaddare da Nasir Idris Kauran Gwandu ya zama ɗan takarar gwamna ba, har ya zama ɗan takarar gwamna, an sha ka gidan rediyo da talabijin kana hira, kana yaba mai irin ayyukan da alherin da shi kai, kuma ga ka hito ka ce yanzu za a goyi baya ne 100%.
Ai Ai ba ya ba mai ba, duk mutumin da ya hulɗa da Dr.
Mina na ya ƙara jawo.
Nasiru, gwamnan Kebbi na yau, in dai sun yi hulɗa, to in Allah ya so zai yaba mishi. Shi yasa nika faɗa maka ba ƙiyayya ta kawo matsala tsakanin mu ta siyasa ba. Ni alƙawalin da na yi na bin Aleru.
Ni ga ban iya sabawa, saboda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi magana ga girman alkawari, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har yana cewa la dina liman la ahada la. Saboda haka shi yasa na tsaya inda nake, kuma ban taɓa bi ne da wani shari ba, domin kuma yanzu Allah ya bashi dama. Kaga tun farko nake ka ai karati an ka kasa.
Ba ganin irin maganganun nan da aka ta yi, yan PDP na ganin da cewa kamar kai musu abin ga cewa aka yi jaka baya kuma wasu dai abubuwa.
Ba dukan yan PDP ba. Yan PDP dai waɗanda ba su san siyasa ba. Ai siyasa muka yi, jihar mu guda, gidan mu guda, komin mu guda. Kaga ashe maganan jakar baya, ni ban taɓa zagon ƙasa ga siyasa ba. Duk wanda ya sani, kusan shekara 30 da wani abu da nika siyasa, ni ban taɓa zagon ƙasa ga siyasa ba.
Da yawa ana jin ka kana faɗin cewa kai ba goyon wasu abubuwa na jam'iyyar PDP. Tun lokacin da Allah ya kaddara Nasir Idris Kauran Gwandu ya zama zaɓaɓɓen gwamnan Kebbi, ka hito ka faɗi kai ba goyon baya, don ka san wannan shari'a sosai.
Ai tun ba a ta shari'a ba, tun lokacin da an ka ta inconclusive, duk wanda a ɗan PDP ƙwarai ya san abin da ya faru da ni Labana sanda za a inconclusive. An zo da abubuwa, ba faɗin su zan yi ba, amma na faɗa ma kowa cewa ni ban yi, na girmi irin wannan abubuwa. Yana cikin abubuwan da an ka fara ganin laihina. Saboda haka ita siyasa ba hauka ba ce, siyasa lalura ce wadda aka yi ta zamantakewa. Mu dai mun gamsu da tahiyar wannan gwamnan, kuma ko da ɗai kamin ma ba mu bi shi ba, mun gamsu da tahiya ce.
Kiki kaka, ana wata ga wata, yau ake yin ta, raman miya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.